أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum 'yan uwa, da fatan an tashi lafiya, ya kwana haƙuri cikin wannan al'amari da ya baƙunce mu. To muna roƙon Allah ya ƙara haƙurtar da zukatanmu, muna roƙon Allah ya ƙara sanya nutsuwa a cikin zukatanmu, ya kore mana dukkanin damuwoyi. Bayan tattaunawa da wasu daga masana shari'a da kuma wasu waɗanda suke da ido akan irin waɗannan fannoni, sun mana bayanai waɗanda za su bayu zuwa kwantar da hankali. Na farko dai, dama abin da ya sa aka je kotu tun na farko shine ita gwamnati ta kama Maulana Sheikh Sani Abdulkadir Zaria ba tare da sanin me take tuhumarsa da shi ba. To sai aka je gaban alƙali, sai alƙali ya buƙaci ainihin wanda suke tsare da shi, wato gwamnati, su zo su faɗi meye ko kuma su zo su gurfanar da shi a ji me suke tuhumarsa da shi. Sai gwamnatin ta gaza, aka nema sau ɗaya, aka nema sau biyu, aka nema sau adadin da aka nema, ba su zo da shi ba, kuma ba su zo sun gabatar da abin da suke tuhumar da shi ba. To ƙarshe dai sai ya zamanto bayan kotu ta yanke hukunci akan a sake shi har a biya shi diyya, sannan a rubuta takarda na musamman domin wanke shi daga ainihin abin da al'umma suke ake ta zargi ko tunani da shi. To 24 hours da faruwar hakan kuma sai ya zamanto ita gwamnati ta fito da ainihin takarda zuwa ga kotu da take ainihin zargin shi Maulana Halifa da wasu al'umma da zarge-zarge waɗanda kowa ya riga ya ji kuma ya gansu, ba buƙatar maimaitawa. To abin da yasa nake so na ce ‘yan uwa su kwantar da hankali, abin da yasa nake so ‘yan uwa su ɗan kwantar da hankali shine, na farko dama mu muka buƙata cewa a kai shi kotu, saboda kotu nan ne wajen da za a fayyace gaskiya da ƙarya, nan ne wajen za a fayyace daidai da kuskure. To tunda zuwa kotu nan ne za a fayyace haka, muna kyautata zaton lallai irin wannan abun ba za a yi shi a duƙunƙune ba, ba za a yi shi a rufe ba, ba za a yi shi a yanda zai sanya zargi a zukatan al'umma cewa zalunci ake so a yi ba. Dole za a faɗaɗa bincike, dole za a faɗaɗa sanin shin shi da sanin shi ko ba sanin shi cikin wannan al'amari. Kuma ta tabbata cewa babu sanin shi ɗin. Dalili shine, ai waɗanda suka aikata abin da gaske kuma da sanin suka aikata ɗin, ai da yawansu akwai wanda ma yanzu haka ana neman shi ba a samu ba saboda ya gudu ya bar ƙasar ko kuma ya ɓuya a wani waje. To amma shi tabbacin ba da sanin shi ba, har aka gayyace shi a Abuja akan an taɓa bankin sa, ya je akan za a taɓa abin nan gyaran bankin sa, a nan aka samu aka kama shi. Kaga tabbacin cewa shi bai da masaniya akan ga abin da ake ƙullawa. Kawai dai abu ne wanda kamar yadda wani cikin malamai ya ce, babu wani malami a wannan ƙasa da ya tsira daga fuskantar abin da yake na karɓan hasafi daga wani domin ya masa addu'a. In kuma an ce babu wani malami, kama daga malamanmu na ɗarika da malaman Izala, ba wani malami da yau zai bugi ƙirji ya ce shi bai taɓa karɓan gudunmawa ko taimako ko tallafi ko kuma kuɗin addu'a daga wani ba. Kuma kuɗin addu'an nan walau an ambata masa ga abin da ake so a yi ko kuma ba a ambata masa ba. Saboda haka babu shakka wannan al'amari al'amari ne mai matuƙar taɓa zuciya, kuma insha Allahu faruwan wannan batu zai zamanto izina, zai zamanto sila alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Maulana Sheikh zai samu kuɓuta. Da yawa akwai wasu kafofi na wasu waɗanda suke wasu ɓangarori suna fitowa suna cewa wannan case ɗin na malamin ku abu ne very strict, abu ne very sensitive, abu ne very kaza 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 kaza. Ai ciki da gaskiya, me ake cewa, wuƙa baya huda ta ko menene? Ai shi abin da ya faru da shi abu ne wanda zai iya faruwa da kowane malami daga cikin malamai.
Babu wata jarumta, babu kuma wani abu na rauni cikin abin da ya faru da shi. Saboda abu ne wanda kamar yadda na gaya, addu'a ce kowane malami daga cikin malamai yana yi. Kuma wannan addu'ar ba bid'a bace, balle wani ya ce bid'a, tunda inda a ce bid'a ne, lokacin da sahabbai suka yi tafiya, wani sarki ciwon kai ya dame shi, wanda daga cikin sahabbai ya ijtihadi ya karanta masa addu'a kuma ya nemi ya biya sa, ya biya sa. Bayan an zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi gashi ga abin da ya faru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma a bashi kasansa. To idan ko da abin da a ce yi wa wani addu'a domin a karɓi wani abu haramun ne kuma abin ƙi ne, da a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan abu da suka aikata abin ƙi ne, haramun ne, kada su sake aikatawa. Amma ga sahabbai ne suka aikata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusan jinjina musu da abin da suka yi, kuma ya ce shi ma yana kasansa a ciki. Ashe kenan zai iya yiwa wani zai zo ya nemi addu'a wajenka ya bayyana maka abin da yake nufi, wani kuma zai iya neman addu'a a wajenka ba tare da ya bayyana maka ba. To amma yanzu tunda ana gaban kotu, ba za mu yi riga malam masallaci ba, su za su yi bincike insha Allah, kuma muna kyauta zaton cewa za ta yi adalci kotu. Saboda ba ta yadda za a yi wani batijjani ko mun kankan da muridantakansa, balle ma a ce jagora cikin jagorori a same cikin irin waɗannan abubuwa. Amma akasi jarabawa, ba wanda Allah baya iya jarabta cikin abu ya zamanto ya shiga ba tare da masaniyarsa ba. Kuma cikin bayanan da suka gabata, cikin bayanin ɗaya daga cikin jagorori lokacin tafsir na Ramadan, ya faɗa cewa an zanta da dukkanin manyan jami'an gwamnati, abinda suke cewa wallahi an yi bincike iyaka bincike, amma ba a sami shi da laifi ba. Kawai abin da yasa ake tsoron saki a wancan lokaci shine ana gudun irin ainihin response ko kuma abin da shugaban ƙasa zai ce. Kuma da yawan jami'an suna gudun su je su tunkari shugaban ƙasa su gaya masa cewa wannan malami ga irin matsayinsa a cikin al'umma, ga kaza kaza kaza, saboda gudun su ma kada su faɗa cikin zargi. To amma alhamdulillah, tunda dai yanzu an je gaban kotu, mun sani su kotu ba su yi abin sa da kunkune ba. Kotun nan da ta yanke hukunci akan cewa a sake shi, kotun nan ta yanke hukunci cewa a biya shi diyya, su da suka yanke hukunci cewa a rubuta takarda domin a ainihin wanke shi, to lallai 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 muna tabbaci cewa su za su ƙara yanke hukunci akan sakin shi da barrantar da shi da kuma ƙoƙarin biyan sa diyya, duk da ba buƙatu ake da hakan ba, ma'ana ba buƙatu ake ga diyyan ba. Sannan abu na gaba shine abun farin ciki, shine da yawa mutane idan wani abu ya faru da su sukan shiga cikin halin ha'ula'i, hali na damuwa, hali na ainihin firgita. Amma a nan wajen mun ga wani batu da Allah ya nuna mana abin mamaki. Ayan nan ta ala inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, mun ganta ƙuru-ƙuru. Ayan nan ta allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub, mun ganta ƙuru-ƙuru a nan wajen. Saboda lokacin da Maulana Khalifa Sheikh Ibrahim Kazim Al-Faida ya ziyarce shi a inda yake tsare, an ji shi cikin bayanansa abin da yake cewa shine babu abin da ya dame ni cikin addini na da imani na da kuma zuciyata. Ma'ana babu wani abu da ya sa ya faru da shi na firgici, na damuwa, na ainihin tsoro ko kuma na ainihin magagi. Lallai zuciyarsa lafiya ƙalau, addininsa lafiya ƙalau, imaninsa lafiya ƙalau, babu abin da ya sa shi cikin damuwa. To dama mun sani duk mutumin da ya kafa kan zikirin Allah kuma zikirin Allah ya zama abin kalacinsa na koda yaushe, to lallai babu wani abu na damuwa da zai dame shi a nan duniya. Saboda haka mun sani duk da zai kasance cikin kewa da alhini na ainihin danginsa, ‘'yan uwansa, iyalansa, masoyansa da sauransu, amma lallai damuwar da muke tunanin zai iya samu ba kwatankwacin wannan ba ne. To wannan ma abin godewa Allah ne. Kuma kamar yadda muka shaida wannan ranaku muka ƙirga su, kuma kamar yadda muka shaida kunnuwanmu suka saurara na abin da aka yanke na hukunci, daga baya aka zo kuma aka zo da wani al'amari, muna kyauta Allah zato insha Allahu wannan al'amari zai zo cikin nasara. Za a zo a yanke hukunci wanda zai ainihin sa a saki wannan babban jagora ya zo cikin iyalansa, cikin ‘yan uwansa, cikin masoya, cikin dukkanin waɗanda suke da alaƙa da shi. Abu na ƙarshe, kada a gajiya.
Su waɗanda suka riƙe shi, idan sun riƙe shi ne ba bisa haƙƙi ba, ƙarfinsu shine gadararsu shine ƙarfin da Allah ya ara musu na jami'an tsaro, na dukiyar ƙasa, na mulki da sauransu. To duka waɗannan abubuwa daga Allah ne, kuma Allah ne ba su. To Allah nan kuma shi yake tasarrufin su. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Idan baya ga abin da yake na zahiri na zuwa kotu domin yanke hukunci, duk wanda zai ci da wani abu na makirci, wani maƙarƙashiya domin ganin an cutar da wannan jagora saɓanin abin da ake tsammani na zuwa kotu domin yi masa adalci, to muna roƙon Allah ya karya shi da ƙarfinsa, muna roƙon Allah ya dakusar da shi da dakusarwarsa, muna roƙon Allah ya tambaɗar da shi da tambaɗarwarsa, muna roƙon Allah ya karya shi da karyawarsa. A ƙarshe, mu ci gaba da dagewa da addu'a, kuma mun sani kowa wannan abin ya tsaya tsakiyar zuciyarsa. Jagororinmu suna iya ƙoƙarin, suna iya yanda za su yi. Mu ma masoya, mabiya, muna iya ƙoƙarinmu, muna iya abin da za mu yi, kowa gwargwadon irin matsayinsa, matakinsa, muƙaminsa da kuma iya zarafinsa da abin da zai iya yi. Muna roƙon Allah ya kuɓuto da shi, ya dawo da shi. Muna roƙon Allah ya sa wannan imtihani ya zamanto sila na ɗaukakan darajar da mu. Muna roƙon Allah ya haƙurtar da mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan takaitattun kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.